Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku saya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta, kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Sadiq!
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila zuciya.
Kamar yacce zuciyarka take bugawa a kaina, ni ma haka tawa take bugawa a kanka.
Ko'ina na kaɗawa duniya.
Na ci alwashin komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Duhun dare ko duhun rana ko da ana tsawa da walƙiya, hakan ba zai hana ni zuwa gare ka ba. Ko da a ce ina cikin halin tsananin rashin lafiya ne, ka kaddara ma na samu taɓin hankali, hakan ba zai hana bugun zuciyata ya kawo ni gare ka ba.
Na ƙara sinadari.
Masai!
Inda zuciyarka take bugawa a kaina, haka ni ma tawa take bugawa a kanka. Na yi alwashin komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Komai duhun dare, komai zafin rana. Ko da a ce ana tsawa da walƙiya, hakan ba zai hana ni zuwa gare ka ba. Ko da ina cikin tsananin rashin lafiya, ka kaddara na samu taɓin hankali, hakan ba zai hana bugun zuciya ta kawo ni gare ka ba.
Soyayya gaskiya ce, masoya ma gaskiya ne. Baki taɓa gani na ba, ban taɓa ganin ki ba. Amma gashi bugun zuciya ya haɗa mu a nan wurin.
Wannan zobe na ne, na baka ka sanya a hannunka. Sannan ni ma ka bani naka na sanya a hannuna. Hakan zai zama kamar wata halarar soyayya ce da'ima tsakanin ni da kai.
Muddin kina tare da wannan zoben nawa na azurfa, lalle bugun zuciyata zai kawo ni gare ki.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Ko fita ta numfashi
Na tuna komai. Ke ce ƙaunata. Sa'ilin da na gaya miki baki taɓa gani na ba, kuma ban taɓa ganin ki ba. Amma gashi bugun zuciyar mu ya haɗa mu a nan wurin ni da ke.
Wannan zoben azurfarka ne da ka bani, kuma na sanya a hannuna. Kai ma kuma na baka nawa ka sa a naka. Hakan yana nufin komai nisan inda muke, wata rana za mu haɗu. Na taɓa gaya maka haka, kuma gashi yau Allah ya haɗa mu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai
Tabbas wannan zoben ki ne. Kuma na taɓa faɗa miki in dai kina tare da wannan zoben nawa kuma ina tare da wannan naki, tabbas bugun zuciyar mu zai haɗa mu wuri ɗaya. Kuma gashi ya haɗa mu. Yanzu na tuna komai. Tun daga lokacin da mota ta buge ni, iyakacin abin da zan iya tunawa kenan. Yanzu ina Nafisa take?
Tabbas tare da Nafisa ka zo, amma kuma ta tafi ta barka.
Kar dai abin da nake tunanin zai faru shi ne faru.
In dai kana tunanin su Minal sun riske mu a tasha, to shine abin da ya faru.
Dan me yasa ba za ki ƙoƙarin hana shi haɗuwa da ita ba?
Yaya, na iya ƙoƙari na, amma abin ya ci tura. Minal ta gane inda Sadiq yake ne da setin bugun zuciya.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari.
Inga, Saratu! Dakata.
Ina zuwa haka na ganki a hanzarce?
Ina fa lafiya, yanzu aka kira ni a waya. Nafisa da Sadiq sun yi accident a hanya ta dawowa daga Kano.
To ai ma abin da aka kira ni aka faɗa min kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai abin da ya dagula min tunani shine lokacin da Bilkisu ta faɗa mun cewa ta Nafisa ita kaɗai ta taso daga Kano ba tare da Sadiq ba.
Yanzu kenan ana nufin Nafisa ita kaɗai ta yi accident. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To shine abin tambaya anan. Amma ke da wace nan ba aka kira ki?
Ka ga numban, ba numban ta bane.
An gani?
Sakina, ya kamata ki daina wannan tunanin da kike yi. Aikin gama fa ya riga ya gama. Don Allah ki daina ko don lafiyar ki.
Ba zai yiwu ba. Nayi na ba zuciya ta haƙuri akan Sadiq. Na kasa, ba zan iya ba. Dole ne na ƙwato wa kaina soyayyar Sadiq.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa sun da farin ciki ya ɓalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga cibiyar Alhikima ta yi tattaki ta shigo jihar Gombe.
Alhikima Medicine. Alhikima Medicine. Alhikima Medicine. Alhikima Medicine.
Albishir ga al'ummar Gombe, cibiyar Alhikima na gabatar muku da wannan maganin na ruwa wanda yake yakar cututtuka da dama, musamman cututtuka masu wahalar magani a wannan zamanin, ciwon suga da ma ciwon hanta. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima ta yi ƙoƙarin sarrafa wannan magunguna ne da itacen gargajiya da kuma itacen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yadda a yi amfani da su akan jinya ko larura.
Alhikima Gombe mun zagaye ta bayanai ake ko in ce muku Najeriya mun zaman dodo sai.
Cibiyar Alhikima ba ta tsaya a nan ba, cibiya ce mai ƙirƙiro magunguna kala-kala iri-iri akan kowane irin cututtuka da kowane irin larurori. Cikin garin Gombe muna nan a Yalan Guruza, layin Ɗan Gusau, kusa da makarantar Kwaibi. Idan baka gane ba, ka kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye, zan yi maka bayani. Kuma muna aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina mai wa al'ummar Gombe fatan alkhairi da ma Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Zuciyar masoya ya wuce mai gawa zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
To ani ma da wannan lambar aka kira ni yanzu aka shaida mun haka.
Inna lillahi, abin nan yana so ya tabbata fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu me abu ne?
To abin da ya kamata mu je mu gaya ma mamarta mana.
Tabbas a ƙa'ida hakan ya kamata a yi, amma ni abin da yake bani tsoro, kin san mahaifiyarta ba lafiya ce da ita ba. Kar kwatsam yanzu mu je mu kai mata wannan labarin, ba mu san abin da hakan zai haifar ba. Kawai ni shawara ta anan, ni da ki mu tsaya akan matsalar. Idan abin ya fi ƙarfin mu ne sai mu haɗa da iyayen nata.
To shikenan.
Yanzu abin da za a yi, ki je ki shirya, ni ma zan koma gidan ɗauko wani sako sai mu je asibitin.
To shikenan.
Haka.
Inna lillahi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zama da ƙwalla.
Zan gabatar da kai a wajen mahaifina. Sannan kuma zan gaya mai duk abin da ya faru. Sai dai akwai 'yar matsala.
Ka yi haƙuri da duk abin da za su faɗa maka.
Mafarkinki ba gaskiya ba ne ko? Na san abin da za su faɗa ke. Ni ma na ci karo da irin waɗannan matsalolin. Yanzu ai ga wuni ga waina, ga fili ga mai doki, ai ba ja. Za su tabbatar da abin da
Na ƙara jinkiri dole.
Har yanzu baki gaya mun me alaƙa ki da wannan baiwar Allah ba. Ƙawarki ce ko kuma ƙanwarki ce? Ni ban sani ba.
Da ba don ita ba, da har yanzu ba mu haɗu da kai ba.
Zuciya.
To saboda me?
Abubuwa da yawa sun faru. Dan ni har yanzu tunani na bacci nake. Ina sa ran a koyaushe za a iya tashi na.
Ni ma kaina halin da nake ciki ya bani mamaki. A ce mutum ya yi luzin kwakwalwarsa kuma sannan ya dawo, abin yana ɗaure mun kai sosai. Ko da yake wannan ba komai ba ne ba daga cikin al'amuran Ubangiji.
Salamu alaikum. A'a. Dausi.
Sannu da zuwa.
Ya na ganki a zaune ke kadai, ina Minal, ina kuma Sakina suke?
A ba komai anti, Sakina dai tana kicin za ta ɗauko abu. Minal kuma tana ɗaki bacci take. Sannu da dawowa.
Yawwa.
Ya wuce mai ido ya kalla.
Sakina.
Sanda farin ciki ya Dole ido ya zuba da kwalla.
Baki ganni ba ne zaki wuce?
Sanda zuwa, ban ganki ba.
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, anti.
Ba komai anti, ta dai ce min dama kanta yana ciwo ne, manta ne in gaya miki da kika dawo.
Ki gaya min gaskiya Firdausi, lafiya ko akwai matsala?
Anti babu komai, ki yadda ba wani abu, ki zauna in kawo miki ruwa ki sha.
Bashi zan shiga ciki. Na shiga ɗaki.
Zuciya na ƙara sinadari tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Yaya? Yaya? Wayarka tana ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, me ya faru?
Wai Nafisa ce ta yi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina?
A hanyarta ta koma gida.
Yaya, bata mutu ba?
A'a, bata mutu ba. Yanzu dai haka tana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna zuwa, minti ɗaya. Assalamu alaikum. Na'am.
Ina kuka je, daga ina?
Dausi.
An san da zuwa.
Kika ce min Minal tana cikin ɗaki.
Anti wallahi ban san sadda suka fita ba ne ba, shi yasa na ce maki haka.
Minal, ina kika je?
Na ɗan je taro baƙi ne.
Wani irin baƙi?
Kuma minti ɗaya in shigo da shi. Je. To, za ka iya shiga ciki yanzu. Mariya, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ba wani abu, sai an jima.
Sai mu yi waya.
Sadiq, sai an jima.
Mariya, ba zan taɓa mantawa da abin da kika mun ba. Na gode.
Kai ki damu, sai an jima.
Muje.
Amin wa alaikum salam.
Ga waje ka zauna.
Sannu, ina yini? Lafiya. Lafiya lau. Sannu.
Wannan ita ce antina, wannan kuma 'yar uwata ce. Ku dan bani minti ɗaya ina so.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Assalamu alaikum. Na za ku je?
Nafisa ce ta yi accident.
Me ya same ta?
Accident tana asibiti shine za mu je.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Anti, wannan shine wanda nake gani a mafarkina. Kuma haka zalika shine wannan a zaune. Kafin na gan shi, na sa aka min zanen nan.
Kina nufin ki ce min wannan shine bugun zuciyarki?
Ƙwarai kuwa, babu shakka shine.
Da Allah malam, ka tashi ka fice ka bar mana gida. Tun kafin dare ya maka, kafin ranka ya ɓaci, idan ka sake mai gidan nan ya dawatar da kai a nan wajen, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Anti, ya haka?
In na ƙara jikin buɗe baki kin yi magana sai ranki ya ɓaci. Ka tashi ka fice ka bar mana gida na ce ma. Idan na ƙara jin bakinki sai ranki ya ɓaci. Wuce ka fice ka bar mana gida. Kama hanya. Minal! Kina da hankali kuwa? Ya za ki ce za ki bi shi? Dalla dawo cikin gida ki zo ki zauna. Ina za ki? Ba ki da mutunci? Dawo na ce miki in kika sake kika.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari.
Ya yi Sadiq. Nafisa ce ta yi accident yanzu. Yanzu haka tana asibiti.
Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode.
Nasarar gani.
Waye taɓa min ke in nuna mai bai isa ba, waye ne shi?
Kana iya gina ramin mugunta daidai gwargwado domin watakila kana iya tsindima kafarka a ciki.
Duk wani bayani da zaki min ba zan taɓa sauraron shi ba. Ina tambaya ki, ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba? Ke ce Azima?
Saboda wanda mahaukaci a kawai kirkiri.
Ke ce Azima?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi yau ko ni ko ita. Wallahi ko daji bai ɗau mataki ba, wallahi sai na ɗauka.
Umar Sale Hausa TV.
Ki wace irin daƙiƙiya ce mara hankali wanda bata san ciwon kanta ba.
Amma ina son kasancewa duk macen da ta raɓe ka, wallahi sai na bata mamaki.
In har kika ɗore mu wannan rayuwan, Ba za ki taɓa yin nasarar gani ba.
Wannan marin da kamun na ɗauke shi a matsayin tukwicin san da nake maka. Amma da ba haka ba, da na nuna maka cewa kowace ce Husna.
Me haka na yawo da wuka da ranar tsirara, kowa yana kallon ka? Me haka?
Ina ruwanka da ni?
Kada Allah malam da kadan an gaya maka cewa ka gyara zaka.
Wallahi zan huce abin da na ɗauko akan ku, na rantse da girman Allah.
Wallahi wallahi ta
Na rantse da Allah da shaidu a layin nan, wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga da karya na fa ta yi fa.
Ta san wace ce Husna, da na nuna musu wace ce Husna unguwan nan.
Nasarar gani.
Akan wannan yaran sai ci masa mutunci akan wannan yaran, wallahi sai ba wulakanci.
Ko a hanya ba ke ba shi, barantana wata rana a ganki ya miki kwab ɗaya jawo kansa.
Gadon dukiya ba illa ba ne, haka zalika amfani da ita ba illa ba ne, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar? Sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara, rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba.
Farkon zuwan shi gidan nan na ji na kamu da ƙaunar shi. Ya kamata ki yi amfani da abin da nake son na kar ki sake ki nuna mai kina son shi. Saboda tukunna ma in ban da ke da abinci dube ki. Wani namijin ne zai ganki ya ji cewa baya son ki? Babu wallahi. Ke mace ce kamar yadda na gaya miki, kina da kyau da sari kuma yar gidan mutunci, to ta ya za a yi ki bari?
Tabar tabar da kuma tirza-tirza za ta kaya, tabbas suna iya mallakar dukiyar ko ku a'a.
Sannan mai gadi. What? Ni za ka kalla ka ce mai gadi?
Kada ka ƙara sakewa ka saka mahaifina.
Daga ina? Kawai ka zo kuma kun mai da bawa shi kenan, ni wallahi ta nake ma.
Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai ba da umarni Ibrahim Shamu.
Da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai tarin fa ya oga, ga sahun baburin sanan taran fa ya oga. A wannan ake sa wannan ake ce oga.
Wanda ya ba da umarni Sa'ad Maska. Nasarar gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare. Kibiya da mashi kowanne daban amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da kanwata, ni da kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da kanwata, ni da kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta, ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da kanwata, ni da kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani shi, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita ba.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro. Ta
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Bari ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki? Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.
Akwai tarin lamba a cikin aurenmu, wallahi bai ɗauri ba. Dukkan abin da zuciyarka take yunkurin ka aikata da ni zina ce.
Me kike nufi?
Daren jiya da shi ya kamata ya zamto daren farin ciki na. Daren jiya shi ne ya zama mummunan dare da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata.
Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakanin Jabir da Jummala.
Saƙar so.
In dai kai ne Jabir ɗin da nake son gani, to kai can ne to kuɗin Najeriya da ya batan kai ya sada ni da kai.
Dalla dakata mun.
Kada girman kai da ɗagawa ya sa ki raina mutane. Kallani da me Allah ya rage ni? Da kyau, ilimi ko kuma me? Ya kamata ki rinka saka kalamanki akan mizanin da ya dace.
Leave my house. I said leave my house.
Jabir, ya zaka je gurin matan aure?
Duk duniya ba ɗan da ya taɓa wulaƙanta ni bai dawo ya bibiye ni ba. Ki riƙe wannan kuma ki sa shi a kwakwalwarki.
Saƙar so.
Wallahi sai Jabir ya zubar da hawaye mafi zafi a kaina.
Da sannu wata rana yaro zai sanar da babba abin da bai sani ba. Ka sanar da ita cewar Jabir ya ce ajiyarsa tamkar bara gurbin kwai take. Barinta a tattare da ita zai iya zame mata matsala. Don haka a sha ruwan rijiya ko yayi maganin kishin da ake fama da shi.
Wannan jerin ƙayatattun fina-finai masu dogon zango, Saƙar So ƙarfe 7 na dare a duk ranar Juma'a, Shirin Laraba ƙarfe 7 na dare a duk ranar Litinin, sai Mafarkin Rayuwa ƙarfe 7 na dare a duk ranar Laraba, duk a tashar YouTube mai suna Kani Flix.
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba.
Yanzu gonaki nawa suka rage mu a garin nan da ban mallake su ba?
To ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan, mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi ita.
Zan je in kwaɗa masa nan.
Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya, domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye.
Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka yi stadium temple daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A Ni so nake yi.
Kumbiya kumbiya za a yi.
Kana cin gwamna sai ka dora ni kansila ko ba a zaɓen ba.
PE za a baka. Ga gwamna ga PE.
Allah ƙara lafiya.
Fara rubutawa ina neman 30.
Yana neman 30,000.
Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne ni da ba kan kuɗi ni.
Ya yi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu. Ya yi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye.
Na alƙur'an da ga inda yake ajiya. Daddageren baya kuɗin makari ne.
Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya ɗauki abincin nan ba.
Alhaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin Dalai. Malama, ki ɗebo kayan ki mu tafi.
Ka zo har cikin gidanmu?
To kar ki fito.
Ba zan tafi ba.
A buɗe rubutu kenan.
Wa rubuta?
Akwai sa hannunka.
Mai kuɗin ƙauye. Bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye.
Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da ike noma ba tashi bace, tamu ce. In ya noma a raba kayan abincin uku, ikai biyu gidan Alhaji mun kaila, i riƙe ɗaya. Ka san da haka?
Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai ba da umarni Ayatullahi Tagi, ba da umarni Kamsu Mati.
Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai gota kwandigilo malibiya Allah ta riziki wa riziki onono.
Mai kuɗin ƙauye. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin ƙarfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye. Mai kuɗin ƙauye.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
500,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton za ka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko
Ba a koya miki gaishe da kwastoma ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asaran wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so, ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.